Magana akan haka kamar na ƙara maimaita ƙaryan ne. Ba zan ce maka ba na ƙarya ba, tabbas ina ƙarya.
Akan wannan asasin, idan muka koma Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samawati wal ard. Allah ta'ala yake cewa da mazuwa alƙarya ko alƙaryatai za su ji tsoron Allah kuma su yi imani, wato kaga su daina ƙarya, su daina duk sauran wancan abubuwan da Annabi ya tambayi wancan bawan Allah ya ce yana yi. To idan duk muka daina, sai Allah da kansa mai girma da buwaya ya rantsuwa ya ce zai buɗe mana ƙofofin albarka daga sama da kuma ƙasai. So kaga yanzu ko da ka yi tafiya ka bar iyalinka ka tafi balaguro na gari, matuƙar kana ƙarya, talaucin nan fa yana tare da kai saboda tasirin wannan ƙaryas. To yanzu me abin yi?
To, insha Allah, na gode. Gaskiya wannan abin da ka gaya mun, na lura da abubuwa akwai kurakurai ne ashe daga gare ni. In ma na tafi, in dai ban gyara wannan halayen ba, to abin da zan samu a can kenan. Wannan tafiya kawai gwara in batta, in kuma nemi gafara ga Ubangiji na, in kuma roƙe shi ya tabbatar man da abin da nake fata, wannan talaucin ya zama na rabu da shi.
Wannan gaskiya ne. Kaga yanzu wannan ya zama ishara ko ya zama aya gare mu gaba ɗaya. Sai ya zama mene, mun gyara akan kawukanmu, sannan kaga wasu mu ma su ma kaga sai mu yi ƙoƙarin duk waɗanda muka san muna tare da su a matsayin makwabta suna irin wannan, kaga ya kamata mu nuna musu. Kuma in Allah ya yarda, ka je ka kiyaye waɗannan abubuwan, ka sa ka inganta imaninka, ka kyautata tsoron Allahnka, ina mai tabbatar ma za ka ga buɗi na alkhairi daga Allah subhanahu wataala. Wannan ba shaci ba ne, duk ya fi wasu tafiye-tafiye da za ka yi. Ga daga cikin abubuwan da talauci yake haifarwa, illar talauci na farko dai, kaga musibar talauci ya fi yaƙi tsanani. Don haka duk wanda kaga talauci ya kama shi, to ka tashi addu'a. Kuma bala'in talauci gab yake da ya fidda mutum daga imani. Kai, talauci kusa yake da kafirci, kusa kusa yake da kafirci. So kaga wannan ba ƙaramin musiba bace. Saboda haka gaskiyar magana, Malam Abdullahi, wannan abun a taya ka jaje ne, saboda duk wanda kare arziki ta faɗa mai, to ya shiga cikin mummunan ibtila'i.
Gaskiya ne.
Ba ɗan kaɗan ba. Dan gaskiya hankali na ya mugun tashi da na ga haka, saboda ko ba komai mutum a ce ya bar iyalin shi ya tafi wai da sunan nema, ba ƙaramin matsala ba ne wannan. To amma cikin taimakon Allah, idan har muka dawo muka gyara, to Allah ta'ala zai kawo mana yalwataccen arziki.
Ka gyara.